I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 26 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Barkanmu da wannan rana ƙwarai da gaske. Kaji dai har yanzu wuya na a shaƙe ke ji nake kamar an shaƙe ni wallahi. Amma bari mu gwada mu ga abin da zai yi a daidai wannan gaɓar, ko shakka babu, don akwai bayanai musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda suke shirin tunkarar wasan da za su murza a wannan rana ta Laraba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wasan su na farko kenan. Tunda ka sani dama an fara taka leda makon da ya gabata, ba ƙarshen makon da ya wuce ba, wanda tabbas an murza wasannin zagaye na farko, amma Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an ɗaga musu kafa saboda jerin 'yan wasan su da suka kai zagayen wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniya, wanda hakan ke nufin suna buƙatar hutun aƙalla makonni 3 kafin a fara murza wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya tare da su. Saboda a yi musu adalci, aka ɗauke wasannin su zuwa mako da biyu. To yanzu za su biya bashi. Real Madrid tabbas za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yayin da za ka ji bayanai dangane da shirye-shiryensu na tunkarar wannan wasa. Akwai bayani kan kalaman Jose Mourinho, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa da za su murza. A daidai lokacin da ita ma Barcelona ake ci gaba da samun bayanai a cikin sansanin ƙungiyar, tunda ka sani yanzu an shiga mintin ƙarshe na kasuwar musanyar 'yan wasa. Akwai bayani kan Alejandro Balde, akwai bayani kan yunƙurin Barcelona na ganin ta mallaki ɗan wasan gaba Julian Alvarez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Akwai bayanai da muke ɗauke da su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda ka sani an yi biki na ba da kyaututtuka na kakan wasa, kuma an fidda jadawalin jerin 'yan wasa mutum 11 da suka fi taka rawar gani a kakan wasan da ta gabata a gasar ajin Premier. Duk za ka ji waɗannan bayanan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester United, tunda su ne suka fi karaɗe wannan biki da aka yi gaba ɗaya da jerin 'yan wasan suka lashe kyaututtuka, har da Manchester City, wanda ita ma tabbas ba laifi akwai jerin 'yan wasanta da suka karɓi lambobin yabo da rawar da suka taka kakan wasan da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayan nan akwai bayanai da muke ɗauke da su a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Akwai bayanai da suke fitowa yanzu haka daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan yunƙurinta na cefanar da 'yan wasa da kuma cefano sabbin 'yan wasa. Bayan nan akwai bayanai da muke ɗauke da su kan makomar ɗan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar ta Chelsea, wanda yanzu haka Manchester City ta riƙe wuta a kansa. Akwai kalaman mai horaswa Roberto De Zerbi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kan Chelsea, yayin da muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin Liverpool musamman kan abin da ya shafi makomar Bradley Barcola, yunƙurin ƙungiyar ta Liverpool na mallakarsa da shi da Yankuba Minteh, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a daidai wannan gaɓar. Duk zaka ji waɗannan bayanan kan waɗannan jerin 'yan wasa da na lissafa maka gaba ɗaya cikin sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyin, ko shakka babu. Ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo, baka da damuwa ko na minti guda. Akwai mai ƙwai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda tabbas ya tabbatar min da cewar hajiyarsa Allah ya mata rasuwa. Ƙwarai kuwa, muna addu'a Allah ya mata rahama, Allah ya jiƙanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa kuma aljanna ce makomarta, shine addu'ar mu a daidai wannan lokaci. Muna miƙa saƙon ta'aziyya na musamman ga mai ƙwai na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda tabbas kamar yadda na gaya maka ya tabbatar da cewar hajiyarsu Allah ya mata rasuwa. To addu'ar mu kenan a daidai wannan lokaci a gare ta, fatan mu kenan a gare ta a halin yanzu, da kuma saƙon ta'aziyya da muke miƙa shi karan kansa mai ƙwai da wannan gagarumin rashi da aka yi musu a daidai wannan gaɓar. Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, shine fatan mu a daidai wannan gaɓar ƙwarai da gaske. Kai sai a hankali ba, wallahi tallahi sai a hankali, kai dai bari kawai. Eh, duk da na je Bala Special Suya, Abdullahi da shi da Abba sun haɗa min abin da suka haɗa min, amma dai duk gaba ɗaya sai godiya kawai na gaya ma, billahi lazi sai a hankali. Kuma haka yana so in buga masa ƙwallo da safe, ai zai wuya, billahi lazi zai wuya. Ni kaɗai na san me nake ji, wallahi ni kaɗai na san me nake ji. Real Madrid da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi za ta tunkari Real Sociedad. Kamar yadda na gaya maka, bashi za su biya. Wasan da ba su murza ba ne na farko a gasar cin kofin La Liga shine za su buga a wannan rana.
Real Madrid za ta yi yunƙuri na ganin ta karɓi maki 6 daga wasanni guda biyu da ta murza a wannan kakar wasan idan har ta samu nasarar doke Real Sociedad ɗin bayan nasarar da ta samu na doke Espanyol da ci 2-1, wanda kamar yadda ka sani ɗan wasan Carlos Espi shi ne shigo daga benci ya zira ƙwallon da ya tabbatar da cewa Real Madrid ɗin ta kwashi maki 3 a wannan wasan. Bayan wasannin da aka buga ƙarshen makon da ya gabata, Madrid ta sani ƙofar kuskuren da take da shi ɗan ƙarami ne a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan Barcelona sun gwada cewar ba su zo da wasa ba ko na minti guda a wannan kakar wasan, bala'i suka zo da shi, don haka sai an yi da gaske kafin a ƙwaci wannan kofi na gasar La Liga a hannunsu a wannan kakar wasan. Don haka dole Real Madrid za ta dage. Wasu 'yan ƙananan ƙananan wasannin da ta zuzzubar da maki kakan wasan da ta gabata, za ta tabbatar da cewar ta farfaɗo da mutuncinta, ta kwashi cikakkun maki 3 daga waɗannan wasannin. Dan Barcelona ba su zo da niyyar nuna kuskure ko na minti guda ba bisa ga dukkan alamu a daidai wannan lokacin. Dole su jajirce. Ka dai ga wasansu na farko 5-0 suka yi nasara a wannan wasan da suka murza ko shakka ba. A kasuwar musanyar 'yan wasa, ka sani Madrid ta mai da martani ta hanyar da ya dace. Ta nuna cewar wannan kakan wasan ta zo ne da aniyar ɗaukar fansan abin da aka yi mata kakan wasa biyu da suka gabata. Tunda ka gani sun sayi 'yan wasa shida a wannan kasuwar ko shakka babu. Sun cefano Carlos Espi da ya zira ƙwallo, kamar da ka sani Bernardo Silva daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan kwantiraginsa ya ƙare, Denzel Dumfries Inter Milan, Ibrahima Konate daga Liverpool shi ma bayan kwantiraginsa ya ƙare, da kuma Yan Diomande da suka kashe kuɗi euro miliyan 140. A tarihin Real Madrid ba ɗan wasan da ya kai shi tsada suka kashi cikin sassanin wannan ƙungiya. To yanzu kamar yadda ka sani Mourinho a bayanin da yake ta yi shine shi fa a wurinsa kasuwar musanyar 'yan wasa ta kammala, kuma yana da ƙwarin gwiwar cewa tabbas wannan tawagar za ta kai Real Madrid ga tudun mun tsira a wannan kakan wasan, a cewar mai horaswa Jose Mourinho kamar yadda ka sani. Amma ka sani tabbas la'akari da abin da muka gani wasan farko da Madrid ta murza, akwai ƙofar da suke da shi a halin yanzu na ganin sun inganta ababe ko shakka babu. Dole sai sun dage. Dole ne sai sun dage. Na fahimci ƙwarin gwiwar Jose Mourinho, ai ba zai fito ce ba shi da tawagar da za ta kai ƙungiyar ga tudun mun tsira a wannan kakar wasan ba, ba za ka yi tsammanin haka daga gare shi ba. Sosai ma kuwa, ko don ya saka ƙwarin gwiwa akan jerin 'yan wasansa na cewar ya yarda da su, ko don ya gwada musu cewar za su iya. Dole bayanin wannan ƙwarin gwiwa da yake da shi, dole ne ya bayyana cewar ya gamsu da abin da yake da shi yanzu haka a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Amma fa akwai aikin da za su yi dole a sansanin atisaye domin ganin cewar sun gyara wasu daga cikin kurakuransu da muka gani a wasan farko. Kamar yadda na gaya maka, wasan farko ne, duk kana iya amfani da wasannin ka na farko ka ci gaba da duba matsalolin ƙungiyar ka kana gyara su a hankali a hankali. Lokacin da riga za ta jiƙe lokaci ne da tabbas kurakuranka in ka gama gyara su za ka ci ribar aikin da kai a farkon kakan wasa. Shi ne lissafin. Kuma na san Jose Mourinho da ƙwarewansa da sanin abubuwa da ya a duniyar ƙwallon ƙafa da ayyuka da yi daban-daban, duk ya san irin waɗannan jawaban, ya san da su. Don haka ya sani duk wannan lokacin aikin da zai yi, amfani da lokacin da zai yi, ribar da za a ci a gaba ne ba wai yanzu yanzu ba. Boka ne, eh ƙwarai ko da gaske, yana da allonsa na ƙarfe, yana nan yana rubutu a kansa. A tsoraci ranar da zai fito da wannan allon ƙarfen ya buga wani aka, ranar ne za a yi rikici ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, ita a nata ɓangaren Real Sociedad ƙungiya ne wacce ita ma tana buƙatar inganta ababe, musamman idan kai la'akari da matakin da suka karkare kakan wasan da ta gabata. Sun ƙare a mataki na 10, amma a wannan kasuwar ma ba su sayi kowa ba har ya zuwa yanzu. Nace ta gasar cin kofin La Liga kenan, gasar Premier yanzu akwai wanda bai ce ba ne ba ne kan bala'i. Kuɗaɗe suna nan a hannunsu kamar za su kashe su, ai dole su siyo 'yan ƙwallo. To tabbas sun sani cewar sun sa kansu a matakin rikici ƙwarai da gaske, amma fa la'akari da cewar gasar La Liga kawai za su buga sai Copa del Rey, kana iya cewar ba su da damuwa. Kuma gashi sun ajiye fitaccen ɗan wasan su na gaba Mikel Oyarzabal, wanda a farkon wannan kasuwar an yi ta alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar yadda ka sani. To ita dai Real Sociedad ba wai a duk lokacin da ta tunkari Real Madrid tana jin daɗin wasan ba ne ma gaba ɗaya. Tunda a wasanni 185 da suka murza da Real Madrid, nasarori 38 kawai suke da shi, kuma a wasanni 15 da suka gabata nasara ɗaya tak Real Sociedad take da shi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sosai ma kuwa, nace to wannan kam ana iya cewar wasa ne mai ɗan laushi-laushi.
Da ana iya cewar ya kamata jerin 'yan wasan su musamman na gaban nan su ɗan ƙayatar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filin wasan su na Santiago Bernabeu, tunda sun dawo gida kenan karo na farko. Kuma a kalaman Jose Mourinho tun daga mintin farko ya bayyana cewar sayen yaddan magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid su dawo goyon bayan ƙungiyar tabbas abu ne mai mahimmanci a gare su a halin yanzu. Tunda ka sani kakan wasan da ta gabata an fuskanci matsaloli daban-daban, an kai matakin da magoya baya suna nuna rashin goyon baya ga shugaban ƙungiyar ƙarara a fili, ana ta samun muhawara da ake tafka, wasu ɓangarorin magoya bayan ƙungiyar ba sa son wasu 'yan wasa, wasu ɓangarorin magoya bayan ƙungiyar ba sa ma ba da cikakkiyar goyon baya ga tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To Jose Mourinho lissafin su kenan a halin yanzu na ganin ya sake cefano yaddan magoya bayan ƙungiyar ya dawo da shi ɓangaren su ko shakka babu. Ba nan kalaman Jose Mourinho suka ƙare ba, an masa tambaya dangane da daidaito da yake buƙata tsakanin Jude Bellingham, Kylian Mbappe da Vinicius Junior, inda aka ce masa tabbas matsala ce a gare shi a halin yanzu. Yace matsala kuma? Tambayan da aka masa kenan fa, shi kuma sai ya ce matsala kuma? Yace shi fa ana sa ganin matsala ita ce samun jerin 'yan wasa wanda nagartarsu bai kai matakin da ake buƙata ba ko kuma suna fama da rauni. Yace ba wai biyu daga cikin 'yan ƙwallon da yake so ba, dan an tambaye shi shin ya fi son ya samu biyu daga cikin irin waɗannan 'yan wasan ko kuma ukun, ya ce ukun yake buƙata. Duka ukun yake so a tawagar ƙungiyarsa. Yace tallafawa Real Madrid da suke su ukun ya fi ƙarfin rashin tallafi da suke ba wa ƙungiyar ta Real Madrid a cewar mai horaswa Jose Mourinho. Yace duk da bayanin da ake na wai dabaran wasa, salon wasa, ya ce duka a wannan lissafin tallafawa Real Madrid da waɗannan jerin 'yan wasa suke ya fi ƙarfin koma baya da suke kawo wannan ƙungiya. Ke shege ɗan siyasa, haba Jose ne ai. Siyasa ne a shi kuwa na ruwansa. An masa tambaya dangane da raunin Aurelien Tchouameni, shin ko Aurelien Tchouameni ya samu koma baya ne a rauninsa? Jose Mourinho ya bayyana cewa babu wata koma baya da ya samu, ya dai kasada ne kawai a gasar cin kofin duniya da ya samu raunin, ya zauna ya ci gaba da taka wasanni a wannan gasa. Ya ce amma ɗan wasan har yanzu bai samu kansa a matakin dawowa fagen daga ba ne 100%, shi yasa bai dawo fagen daga ba. Jose Mourinho ya yi nuna goyon baya na musamman ga ɗan wasansa na gaba Vinicius Junior, inda ya ce idan da shi ne ake masa irin ababen da ake wa Vinicius Junior a filin wasa, a kwashe shi a lokutan da aka ga dama, a masa abin da ake so a lokacin da aka ga dama, ya ce da in shi ne in aka masa wani abun bayan 'yan takaitattun mintuna kowa ya sa a ransa cewar za a ba da jan kati, kuma shi za a ba wannan jan katin. Na ce to fa kana ga Vini ya karɓi jan katin kenan ko kuma menene abin da kake so ka ce boka? A to shi ne dai. Amma ita bayani kan ɗan wasa Vinicius nuna goyon baya na musamman a gare shi dan ya sauke kansa ya dage ya murza leda a matakin da ya dace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ko shakka babu. Duk da shi ma Jose Mourinho yanzu ana ta bayani dangane da shirye-shirye da yake da shi a wannan kakan wasan na cewar baya son tawagar 'yan wasansa mutum 11 na farkon nan nasarar Real Madrid ɗin ya ta'allaka a kansu gabaki ɗaya. Shi yasa ko a wasa na farko ka gani tabbas ya yi amfani da bencin ƙungiyar ta Real Madrid a matakin da ya dace, kuma ka gani an samu nasara tunda Carlos Espi daga benci ya shigo cikin wannan kara ya zo ya zira ƙwallo a raga. Sosai ma kuwa Real Madrid ɗin an bayyana cewar tun daga mintin farko da Jose Mourinho ya shiga tawagar, abu ɗaya da ya fi mai da hankali a kai shine rashin zurfi da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid take da shi. Sosai ma kuwa kuma ya riga ya gaya 'yan wasan ƙungiyar cewa nasararsu ta ta'allaka ne akan tawagar gaba ɗaya ba wai akan mutum 11 na farko ba. Don haka yana so kowane ɗan wasa ya kasance akan ƙafafuwarsa a kowane lokaci, kowane ɗan wasa ya kasance a matakin yana jiran damarsa a matakin ko ta kwana. In har kana benci ne ka sa a ranka cewar wasan tana hannunka kuma kai ne za ka kawo nasara wa ƙungiyar ta Real Madrid. Abin da yake so kenan. Ya riga furta musu wannan bayanin kuma kowa ya sa wannan a ransa a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewar Jose Mourinho ya riga furta ɗan wasansa cewar lallai ne kowa sai ya sa a ransa cewar tabbas abu guda ɗaya da suka sani shine lallai ne sai sun samu nasara a kowane irin mataki ne suka tsinci kansu a lokutan da ake taka wasanni. Jose Mourinho an bayyana cewar tabbas mai horaswa ne shi wanda a halin yanzu ya gano matsalar da suke fuskanta a lokacin da ba su da ƙwallo. Idan suka rasa ƙwallo ƙungiyoyi suna iya kai musu hari cikin kwanciyar hankali su zira musu ƙwallo a raga a wannan mataki na ɗaukar ƙwallo a tafi da ita zari zuga, Bature na ce mata transition a halin yanzu, a baya ana cewa counter attack. Sosai ma kuwa irin wannan abun ya gano cewar akwai ƙofofin da za su yi amfani da su wajen ganin cewar sun yanke waɗannan ababen.
Ƙofofin ba, ɗaya daga cikin ƙofofin shine dole za a rage waɗanda suke tsayawa, kar ya zama da cewar kullum Bellingham, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Yan Diomande suna tsayawa cak. A'a, aƙalla biyu daga cikinsu ya kamata su yi gudu su dawo. Aƙalla biyu daga ciki a kodayaushe ya kamata su yi gudu su dawo. Aƙalla kuma in ana son abin ya tafi daidai da yadda ake so, mutum uku daga cikinsu su dawo. Ka gane ai. Lissafin kenan a daidai wannan gaɓar in ba ana son a yi nasara kenan, amma boka ne yawwa, ya riga ya daki ƙasa, ka gane ai, ya riga ya san dukkan abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Real Madrid, ƙungiyar da a daidai wannan gaɓar take ƙoƙarin farfaɗo da ruhinta bayan kakan wasa biyu a jere ba tare da sun lashe kofi ko guda ba. Kai, gaskiya na gaji tun yanzu. Ka dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ji bayanan da muke ɗauke da su. Na ga mai tsaron raga Dominik Livakovic ya isa birnin Barcelona ta ƙasar Sipaniya ƙoƙarinsa na kammala sauya sheƙa zuwa ƙungiyar. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 4 bayan ya yi gwaje-gwajen lafiya, zai kuma zama sabon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasannin da ke tafe a gabansu a wannan kakar wasan. Ko shakka babu, na ce to fa, Dominik Livakovic mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia kenan, ina ga shi ne ƙwarai ku da gaske. Alejandro Balde makomarsa bayani ne da ake ta tattauna a kai a daidai wannan lokaci a cikin birnin Barcelona da ma ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya. A wani mataki kana iya cewa har a birnin Manchester ana ta bayani kan makomar ɗan wasa, wato wane ne sunansa, Alejandro Balde na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Alejandro Balde ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci ana ta bayanin cewar an fara wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa ana ganin cewar zama zai a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, amma yanzu abin ya sauya, yanzu ana ganin ya fi kusa da barin ƙungiyar a daidai wannan lokaci da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewar an fara wannan kasuwar, kuma Barcelona tun a farkon kasuwar ta faɗa masa cewar zai tunkari sabuwar kakan wasa ne a matsayin mataimaki ga Joao Cancelo. Kuma idan yana buƙatar ya zama shine lamba ɗaya da yake buga wannan gurbi na lamba uku, dole sai ya tashi ya yi yaƙi 100% kafin ya samu gurbinsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Alejandro Balde ko musu bai ba a wannan lokacin, ya amince da haka, kuma ya gamsu tun a wannan lokacin cewar zai ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma abubuwa sun sauya a daidai lokacin da Flick, bayan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, ya fito ya bayani a bainar jama'a inda ya isar masa da saƙon cewar lallai ne sai ya sadaukar da kansa ya kuma nuna aniyar yaƙin neman gurbinsa na taka leda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɓangaren Balde ɓangare ne wanda a halin yanzu su ne suke ganin waɗannan kalaman sun samu matsala da waɗannan kalaman na Hansi Flick. Kuma sun yi imanin cewar barin ƙungiyar shine abin da ya dace da ɗan wasan a daidai wannan lokaci, amma sai dai ba su ji daɗin yanayin lokacin da Flick ya gwada cewar yana son ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, saboda lokaci ya riga ya ƙure a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Ce ni ban ga matsala cikin kalaman da Flick ya ba, saboda me? Saboda kalamai ne wanda yake isar da saƙo kai tsaye na cewar duk wanda yake buƙatar lokacin taka leda sai ya tashi ya tsaya ya yi da gaske kafin ya samu lokacin taka leda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To me abin buga hankali a ciki? Bayani ne wanda yake daidai kan gaɓar da ya kamata ya kasance a wannan gaɓar. Ba ma wani zancen buga hankali ko na minti guda. Ni ba nawa ganin kenan fa. Wato a nawa ganin kenan fa. Tunda ai kowane ɗan wasa dama bai kamata kawai ya bacci ya tashi a ce masa kana da tabbacin lokacin taka leda ba. A'a, ka tashi ka tsaya kai ƙwallo, alhajin Allah shine kawai. Ka tashi ka tsaya kai ƙwallo, ka yaƙi wanda kuke taka gurbi ɗaya tare da shi. In ka ci gurbin a ƙarshe ka san cewar guminka ne ciwo maka, ba wai alfarma aka maka aka baka wannan gurbin ba. Bayanan sun tabbatar da cewar dama kamar yadda ka sani, Manchester United ɗan wasan take buƙatar ɗauka amma a matsayin aro da ita, ita kuma Barcelona to suke ta cefanar da shi a wannan kasuwar kamar yadda bayanai suka tabbatar. To fa yanzu kan sai dai a yi ta muhawara muna gefe muna kallo. Na ga shi ma Yamal wai baya jin daɗin yadda al'amarin Balde ke kasancewa, saboda Balde abokinsa ne, yana so ɗan wasan ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar, amma kuma ana yi masa kora da hali. Nake Allah sarki, yaran zamani kenan. Inda a zamanin da ne ba abokinka ba ko babanka ne shi In baya ƙoƙari yana son barin ƙungiyar, shi masa zaka in ya fara tafiya kar ya tsaya. In ya tashi in ya tsaya ma kar ya juya bayansa. Ya ta tafiya kawai can ta matse masa, ba abin da ya dame ka. A to amma yanzu ko ina ruwansu, na gama. Yanzu ba abin da ya dame su. Wallahi wai abokin ka ne baya taka leda a matakin da ya dace, kana so a sallamar da shi, kana cewar baka jin daɗi saboda kana ganin kai jan wuya ne a cikin sansanin ƙungiyar da kake. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika ɗaya ɓangaren Frenkie de Jong ɗan wasa ne wanda an bayyana cewar ya dawo sansanin atisayen Barcelona, amma kuma a sansanin atisayen da ya dama atisaye ne na ya fara gwada ƙafarsa ya gani. Ka gane ɗan guje-guje ne da tsalle-tsalle hakan nan. To a guje-guje da tsalle-tsallen da ya ma ya tattauna da likitocin Barcelona, ya bayyana musu ƙarara a fili cewar akwai ciwo da yake ji, yana jin zafi a ƙafarsa a lokacin da yake waɗannan guje-guje da tsalle-tsallen, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nake Allah sarki. Rauni ne na so ya hallaka wannan yaron. Wallahi tallahi ya ma hallaka shi gaba ɗaya. Ya fara nazarin jingine takalmansa na murza leda kawai a daidai wannan lokaci. Wato shi ne dai shi ne bayanin kai. A sansanin ƙungiyar ta Barcelona, idan muka zo matakin ƙarƙare bayanai, an bayyana cewa ƙungiyar ba ta da hanzari ko na minti guda a halin yanzu na ganin ta cefano ɗan wasan gaba a wannan kasuwar, idan har ya zama da cewar yunƙurinta na mallakar Julian Alvarez ya gagara, tunda har yanzu Flick ya tsaya tsayin daka. Ya ce idan ba Alvarez ba kada a siyo kowa. Alvarez kawai, in ba Alvarez ba kada a sayi kowa a wannan gurbi na lamba 9. Kai, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, za ka ji ƙarin bayani kan yadda lissafi ke tafiya a halin yanzu kan lamarin ɗan wasa Julian Alvarez ɗin na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. A daidai lokacin da ake ta dakon bayani kan lamarin ɗan wasa Julian Alvarez, sai gashi an yi biki na ba da kyaututtuka na kakan wasan da ta gabata a ƙasar Ingila. Eh, an yi bikin ba da kyaututtukar PFA, wanda kyaututtukan gaba ɗaya sun ta'allaka ne akan ƙuri'u da jerin 'yan wasa suka jefa a tsakaninsu na zaɓar fitattun 'yan wasa a kakan wasan da ta gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san duk kyaututtukan da ake bayarwa yawanci akwai damar da ake ba wa kowa, 'yan wasan suna da nasu damar, akwai kuma magoya baya suna da nasu damar, akwai kuma abin da ya shafi 'yan jarida su ma za a ba su damar ƙuri'un da za su jefa. Eh, domin ganin cewa an yi me an zaɓi 'yan wasan da suka fi taka rawa. Amma su gasar ajin Premier sun ka nasa ɓangaren na musamman na wannan PFA ɗin, wanda ya kasance kyaututtuka ne da jerin 'yan wasa su da kansu a nasu ganin wane ne ya fi taka rawa. To a wannan shekarar ta 2026, kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes shi ne lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na wannan jerin kyaututtuka da aka bayar na wato kyaututtukan PFA, wanda shi ne ana iya cewar ɗan wasan da 'yan wasa abokan taka wasa tare da shi suka ga cewar ya fi kowa taka rawar gani a kakan wasan da ta gabata, yayin da shi kuma Nico O'Reilly na Manchester City shi ne kasance matashin ɗan wasa da ya fi taka rawar gani a lissafin jerin 'yan wasan da suke taka leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Fernandes ya cancanci lashe wannan kyauta kamar da nake gaya maka tun kakan wasan da ta gabata. Bruno Fernandes ko Declan Rice ko David Raya ko Gabriel na Arsenal, duk wanda ya lashe wannan kyautan babu muhawara akan ta ko na minti guda. Kowa ya taka tasa irin rawar, kowa ya gamsar a irin matakin da ya gamsar, kowa ya nuna iyawa irin matakin da ya nuna iyawa, kowa ya duk abin da zai iya matakin da zai iya. Shi yasa duk wanda ya lashe wannan kyauta babu maganar muhawara ko na minti guda. Wani zai ce maka Fernandes bai lashe gasar ajin Premier ba. Damuwar ba daga lashe gasar ajin Premier ba ne. Damuwar shine ka kalle shi tsurarsa shi kaɗansa ka ga abin da ya yi. Kakan da ta gabata Bruno ya fi kowa ba da tallafin zira ƙwallo, wanda tarihi ya kafa. A tarihin gasar ajin Premier ba a taɓa samun ɗan ƙwallon da ya ba da tallafin zira ƙwallo 21 a kakan wasa guda ɗaya ba. Ya fi kowa haɗa damarmaki, ya fi kowa haɗa manyan damarmaki, ya fi kowa samo maki wa ƙungiyarsa, ya lashe gwarzon ɗan wasan gasar ajin Premier gaba ɗaya, ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan marubuta labarin wasanni a ƙasar Ingila gaba ɗaya, kuma shi ne ɗan wasan da ya fi kowa ba da tallafin zira ƙwallo kamar da kaji. Don haka ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi ba da tallafin zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Fernandes ya yi ƙoƙari, shi yasa babu musu, babu muhawara, tabbas ɗan wasa ne shi da ya cancanci lashe wannan kyauta ko shakka babu. A gefe guda an fidda jadawali na 'yan wasan da suka fi taka rawa, wanda abokan wasansu su ne suka jefa wannan ƙuri'a.
David Raya mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine lamba 1. Jurrien Timber, Gabriel Magalhaes, ɗan wasa William Saliba karo na huɗu a jere yana shiga cikin wannan tawaga da kuma Nico O'Reilly na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City su ne 'yan wasan baya na wannan wato tawaga. Declan Rice, Bruno Fernandes da Rayan Cherki su ne 'yan wasan tsakiya, yayin da 'yan wasan gaba ko sun haɗa da Erling Braut Haaland na Manchester City, sai kuma ɗan wasa Antoine Semenyo na Manchester City da kuma ɗan wasa Igor Thiago na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, wanda su ne jerin 'yan wasa da suka kammala wannan jadawali na 'yan wasa 11 da suka fi taka rawar gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal tana da mutum biyar a cikin wannan tawaga: David Raya, Jurrien Timber, Gabriel, William Saliba, Declan Rice, mutum biyar take da shi. Manchester City tana da 'yan wasa da suka haɗa da Nico O'Reilly, Erling Braut Haaland, Rayan Cherki da Antoine Semenyo, mutum huɗu. Ba tawagar ba ta kammala gaba ɗaya cikin mutum 11, wannan suna da biyar, wannan suna da huɗu, mutum tara kenan fa a cikin 11. Uku ne kawai ba nasu ba, ko biyu ne kai za a ce. Biyu ne kawai ba nasu ba, Fernandes ne kawai da ɗan wasa wa Igor Thiago na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Amma tabbas waɗannan jerin 'yan wasa sun cancanci dukkan yabon da ake basu saboda sun taka rawar gani a kakar wasan da ta gabata. Arsenal ta fi kowa mamaye wannan jadawali ko shakka babu, kuma a halin yanzu za ta yi ƙoƙari ne kasuwar musanyar 'yan wasa ta bana ta ci gaba da inganta tawagarta kamar da ka sani, domin ganin cewar ta tsinci kanta a mataki mai kyau irin haka a shekara ta 2027 bayan ta sake lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shine fatan su, ko mun ki ko mun so. Ɗan wasa Gabriel Martinelli, ka sani yanzu yana kan hanyarsa ta danganawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Al Hilal. To tafiyarsa ana ganin cewar hakan da zai farfaɗo da Arsenal a kasuwar musanyar 'yan wasa ta bana. Amma matsalar shine idan ya tafi, to wa za a kawo? Yanzu haka wane ne Arsenal za ta kawo domin ganin cewar ta cike gurbin da Martinelli yake shirin tafiya ya bar mata a wannan tawaga na ƙungiyar, kamar yadda bayanai suke ta Safa da Marwa? Ka sani ana ta bayani kan Alvarez, ana ta bayani kan Alvarez. An bayyana cewar mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya ɗauki wayarsa ta hannu ma ya kira Julian Alvarez, Alvarez ya ƙi ya ɗauka. Ya ce shi fa lallai lallai abin da ya sani kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ba shi da wani shiri ko wani minti guda na ganin ya buɗe ƙofa wani ma ya yi ƙoƙarin gamsar da shi ya dangana ƙungiyarsa idan ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Ya ce to fa rikici dai ya da sabo gaba ɗaya. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa idan har Alvarez zai ce wa jami'insa ya buɗe ƙofa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Arsenal tana shirye za ta yi ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya ne kawai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. A shirye take kawai. Euro miliyan 150 ɗin nan shine abin da ake ta bayanin cewa Arsenal za ta yi ƙoƙari na ganin ta tattauna yadda za a rage mata wannan kuɗin kawai ta biya ta mallaki ɗan wasan, shi kenan kawai an wuce wajen. Su abin da suke ta dako kenan, kuma har yanzu yaron ya ce ina tukuna dai akwai lokaci, yana ganin mako gudan nan mako ne mai matuƙar tsayi a lissafinsa, don haka akwai ƙofa da yake da shi na ganin an yi mai an samu wasu abubuwa fiye da yadda suke tafiya a wannan kasuwar a halin yanzu wajen ganin cewar an tallafa masa ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. To abin da muke ta dako kenan a halin yanzu, amma ƙofar ta ƙi ta buɗe. Ƙofar ta ƙi ta buɗe, yaron har yanzu ya tsaya tsayin daka ya ce lallai lallai Barcelona kawai ko rijiya. In ba Barcelona ba kawai ya haƙura kawai shikenan, gwanda ma ya zauna a Atletico Madrid ɗin. Amma bari mu gani nan da mako mai zuwa yaya ne abin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, Atletico Madrid da Barcelona kan lissafin da ya shafi Julian Alvarez ɗin, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Atletico Madrid a wannan kasuwar. Yanzu mu shiga sansanin Man U don akwai bayanai, shiga sansanin Man City, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool duka a daidai wannan gaɓar don akwai bayanai gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Carlos Baleba daga Brighton a kan kuɗi kamar yadda ka sani Euro miliyan 70 ko in ce fam miliyan 70, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tunda ta yin dama 65 ne da ƙarin biyar, yanzu an ƙulla yarjejeniya kuma Baleba ya kammala sauya sheƙa zuwa Manchester United, inda ya ɗauki riga mai lamba 20 kuma ya rattaba hannu akan kwantiragin shekaru 4 tare da damar ƙarin shekara guda a cikin wannan yarjejeniya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Baleba ya zo Man U zai kawo abin da suke buƙata a tsakiyar fili, amma kamar da na gaya maka sai ka jira ya murmure.
Kaga wannan haƙurin da za ka yi, ka jira ya murmure daga raunin, shine haƙurin da ya kamata ka sanya a cikin zuciyarka akan matakin cefanen da Manchester United na Carlos Baleba a wannan kasuwa. Sai ka yi haƙuri saboda me? Saboda yaro ne. Yaro ne. Sosai ma kuwa yaro ne. Ƙwarai shi ne kawai lissafin shekararsa 21 zuwa 22 ka ai ƙaramin yaro ne. Don haka yana buƙatar lokaci. Amma abu ɗaya da yake da shi a halin yanzu shine saurinsa, zafin namansa, kuzarin da yake da shi, sa jiki da yake wajen ganin cewar ya buga wasanni a matakin da ya dace tun a ƙungiyarsa ta Brighton ko shakka babu. Ƙwarai kuwa wannan kan baka isa ka ɗora alaman tambaya a kai ba, yana da waɗannan kayan aikin a cikin jikinsa a halin yanzu. Amma kamar yadda na gaya maka, sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri. Yawwa, manyan 'yan ƙwallo abin da suke shi ne idan suka shiga sansanin ƙungiya dama suna 24, 25 zuwa 30 ɗin nan. Wannan tsakanin shekarun dama suna kan ganiyarsu. Idan suka zo to mako bayan mako suke taka rawar gani. Akai akai suke taka rawa. Amma yaro idan ka siye shi yana iya buga shirmansa yau, gobe yayi ƙoƙari, jibi yayi ƙoƙari, gata ya buga maka dai tsaka-tsakiya. To duk sai ka yi haƙuri da wannan saboda me? Yana ƙoƙarin gina kansa ne. Sai ya samu wannan ginin tukunna kafin ya kai ga matakin da idan ya shiga 25 zuwa 30 ɗin nan ya shiga ainihin ganiyarsa da zai buga maka wasa akai-akai kuma ya taka rawar gani akai-akai 100%. To dole sai ka yi haƙuri. Yanzu da yiwuwar Carlos Baleba ba zai buga wasa wa Manchester United ba sai a watan Oktoba. Kaga yanzu ana iya cewar za mu cinye Agusta duk da mun zo ƙarshen ta. A fara watan Oktoba a cinye ta kaf baka kalli Baleba ba. Sai a watan Satumba ko sai a watan Oktoba kai afuwan. Satumba kaf muna iya cinye ta baka kalle shi ba sai a watan me? Sai a watan Oktoba. Saboda kamar yadda ka sani dama an yi haɗakar hutun wasannin ƙasashe. A watan Satumba za a yi shi, to ana hutun wasannin ƙasashen za a yi da mako 3 ne. Ƙwarai kuwa. To ana dawowa daga hutun a watan Oktoba, a nan ka sa a ranka cewa za ka kalli Baleba a wannan watan. To idan ka tashi kallon sa, haƙurin da kai na ganin sa, ka sake sa haƙurin a ranka na cewar ba za ka yi tsammanin zai shiga matakin taka rawar gani kai tsaye a cikin tawagar ƙungiyar ka ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci wannan bayanin sosai ma kuwa, saboda yaro ne sai ka yi haƙuri kamar yadda na gaya maka. Sai ka yi haƙuri ƙwarai da gaske. Kamar yadda dole sai ka yi haƙuri da Andre Santos, duk da ni Santos ɗin nan har yanzu ni bai gamsar da ni ban gaya maka. Youri Tielemans shi za ka yi tsammanin zai shiga matakin taka rawa, kuma dama ya kamata ya taka rawa daga mintin farko. Saboda me? Saboda shi babba ne, gogagge ne, ya daɗe yana buga leda a gasar ajin Premier, kuma shekararsa 29, ba ƙaramin yaro ba ne. Don haka tsammanin da za ka shi ne zai shiga matakin taka rawar gani 100%. Amma da yanayin rashin kuzarin sannan kai akwai matsala, ba ma shi kaɗai ba, tawagar ƙungiyar gaba ɗaya. Bari mu gani dai karawarsu da Ipswich yadda zai kasance ƙarshen wannan makon ƙwarai da gaske. Bayanai sun tabbatar da cewar a halin yanzu Manchester United ba za ta kashe kuɗaɗe ba a wannan kasuwar ba kuma du. Saboda me? Saboda dama sun riga sun kashe kuɗaɗe fiye da kima kasuwar da ta gabata. Don haka yanzu suna so su daidaita littattafansu ne kamar yadda bayanai suka tabbatar na maganan kuɗaɗe. Kuma an bayyana cewar ainihin dalilin da yasa yanzu ba za su kashe kuɗin ba shine saboda sun biya kuɗi fiye da kima wajen mallakar ɗan wasa Benjamin Sesko kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Don haka yanzu maganar lamba uku ba a manta da shi, saboda ba su da aniyar kashe kuɗi fiye da fam miliyan 30 a kan lamba ukun da suke son saya kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana. Ce ka ji zancen banza, tsakani da Allah ka ji zancen banza. Saboda me? Kasuwar nan da aka fara ta fa sun fara ne da lissafin cewar za su cefano ɗan wasa Elliot Anderson daga Nottingham Forest. Bai yiwu ba. Suka ce za su sayi Mateus Fernandes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu West Ham United. Bai yiwu ba. Aka yi ta alakanta su da su Sandro Tonali, aka yi ta alakanta su da su Bruno Guimaraes a wani mataki, duk abin bai ba. Amma kaji sun ce wai saboda sun biya kuɗi fiye da kima wajen mallakarwa ɗan wasa Benjamin Sesko. Ya kai fan miliyan 100 ne, Sesko dai 75 ne dai gaba ɗaya. Zancen banza, zancen suke so dai su ma da uzuri dai kawai kai dai, uzuri dai kawai. Wallahi na ga maka ai tace ba ne mai arana ma da uzurin ƙarya, wallahi na ga ma renin wayo ne. Wallahi renin wayo ne, sun rena kansu hankali ne, amma tunda magoya bayan ku sun ce ba damuwa ai shikenan. Sai a bar ku da kayan ku kawai shikenan, mamallakan ku, ƙungiyar ku, abin da kuke so shi ake, kaga an haɗa an dace kenan gaba ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. Mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Manchester City da kuma wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a lokaci guda ɗaya, don gaba ɗaya bayanan nasu suna da alaƙa da juna kafin mu karkare ta a cikin sansanin Liverpool.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an bayyana cewar a halin yanzu tabbas ta karɓi tayi daga hannun Aston Villa kan ɗan wasa Nicolas Jackson, wanda tayi ne na fam miliyan 60, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Aston Villa ta yi ƙoƙarinta na mallakar Nicolas Jackson wannan kasuwar. Chelsea an bayyana cewar yanzu haka tana kan nazari ne akan tayin kafin ta amince da shi domin ta sani ya lissafin zai kasance. Kuma a daidai wannan gaɓar, bayanan sun tabbatar da cewar ta cefanar da ɗan wasa Liam Delap ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest akan kuɗi fam miliyan 45 zuwa 50. Delap ɗin da ya buga shirme kakan da ta gabata, fam miliyan 45 zuwa 50. Rabbi, gaskiya kun yi kasuwa nan wurin kan bala'i, 45 zuwa 50 fa wannan shirmen Liam Delap ɗin. To, wataƙila su Nottingham Forest sun san me suka gani a jikinsa yasa suka yunƙura ƙwarai ku da gaske. Manchester City ƙungiya ce wacce a halin yanzu an bayyana cewar ta shirya tsaf don ta shigo da ƙarfinta a ƙoƙarinta na mallakarwa ɗan wasa Enzo Fernandez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Fernandez ya riga ya sahale musu 100% na Chelsea wannan yunƙurin bayan sun ƙulla yarjejeniyar gashin kai da ɗan wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Chelsea ƙungiya ce wacce take buƙatar wani farashi mai kauri, wani farashi mai zaƙi, wani farashi mai romo a lissafin na sallamar da ɗan wasa Enzo Fernandez, kuma tana so ta yi amfani da wannan kuɗin da za ta samu domin ya zama da cewar ta fito daga wannan yarjejeniyar da tawaga mai ƙarfi a hannunta. So take ta inganta tawagar da so take tawagar ta fito a mataki mai ƙarfi bayan sallamar da ɗan wasa wa Enzo Fernandez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Dan ana ta bayanin suna lissafin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth don su yi ƙoƙarin mallakar Alex Scott daga wannan ƙungiya. Da shi ma Scott ɗin an ce tayin fam miliyan 80 da ƙarin miliyan 10 wanda zai kai jimillar tayin zuwa fam miliyan 90 shine abin da zai gamsar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ɗin da sauya lissafinta da kuma sauya matsayinta kan ɗan wasa wa Elliot Anderson. Jino Elliot Anderson, Alex Scott na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa na ce okay, haka ne lissafin. Haka ne lissafin. Su City yanzu suna ta kan sayar da 'yan ƙwallon su ne, ka gane ai. Yanzu dama ka sani sun cefar da Savinho ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, dan Tottenham sun ma riga sun tabbatar da kammala ɗaukar Savinho daga ƙungiyar ta Manchester City fan miliyan 85. City sun ba da aron Umar Marmoush wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ana maganar shi ma ana iya samun fam miliyan 50 idan har aron ya yiwu a matakin da ake buƙata ƙwarai da gaske. Nico Gonzalez ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United fam miliyan 50 shi ma. Kaga lissafi ya ƙara kankama, ana maganar aƙalla sun fito da wata fam miliyan 170 ne yanzu haka. To shi yasa suke shirin yin tayi mai kauri domin ganin cewar sun gamsar da ƙungiyar ta Chelsea ta sallamar musu da Enzo Fernandez. Yanzu sun shirya tsaf za su yi wannan tayi, nan ba da jima ba za su miƙa wannan tayi, amma su Chelsea sun tsaya tsayin daka na cewar lallai tayin sai ya gamsar da su kuma ya zo a matsayin tayi mai romo. Bayan nan kuma ya zama da cewar tayin zai ba su dama su inganta tawagarsu kafin su sallamar da Enzo Fernandez a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Shi yasa mai horas da 'yan wasan Tottenham a halin yanzu, Roberto De Zerbi, ya yi imanin cewar kuɗin da Tottenham take kashewa a daidai wannan lokaci zai taimake su su samu nasarar lashe kofi nan ba da jimawa ba. Hasali ma yana ganin cewar sai sun riga Chelsea lashe kofi, la'akari da cewar sai sun riga Chelsea lashe kofi kamar yadda suka lashe gasar cin kofin Club World Cup ƙungiyar ta Chelsea, kuma za su riga Chelsea lashe kofi da wuri ma fiye da lokacin da Chelsea ta ɗauka kafin ta kai ga matakin lashe gasar cin kofin Club World Cup ɗin. Ya ba da misalin cewa lokacin da sabbin mamallaka suka zo sun yi ta kashe kuɗi kusan shekaru 3 kafin suka samu nasarar lashe Club World Cup ɗin. Yake to su ba za su irin wannan daɗewan ba ma. Za su samu nasarar lashe Club World Cup ɗin kamar yadda mai horaswa Roberto De Zerbi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin ya bayyana a daidai wannan gaɓar. Nake kai dai ku ci gaba da cefanen ku. Kun sai Savinho da ya zira ƙwallo biyu fan miliyan 85. Kuna shirin sayan Marmoush, duk da Marmoush maye ne gaskiya, Marmoush ya san zare. Marmoush yana cin ƙwallo sosai akai akai ba kuma Marmoush ɗan ƙwallon ƙwarai kenan ai. Marmoush yana da matuƙar amfani na gama sosai ma kuwa. Amma bari mu jira mu gani ya ne lissafin zai kasance wa ƙungiyar ta Tottenham a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da ita karan kanta Chelsea, wanda yanzu take shirin sallamar da ɗan wasan ta Enzo Fernandez ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan kasuwar ko shakka babu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, idan muka karkare bayanan da muke ɗauke da su, bayanai sun tabbatar da cewa Liverpool tana da fata mai kyau a halin yanzu na ganin ta mallaki wa ɗan wasa Bradley Barcola da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Na ce wallahi mun gaji. In za ku saya kawai ku saya, in ba za ku saya ba kuma ku bari. Amma yanzu bayanan sun tabbatar da cewa damar Liverpool ya ƙaru har zuwa kashi 90% na cewar za su mallake shi. Saboda me? Kowa ya sani PSG ta maye gurbin Barcola a toganta. Ƙwarai kuwa, PSG ta riga ta yi dukkan wani abu da ta shirya wa cefanar da ɗan wasa Bradley Barcola. Liverpool kuma ta riga ta sallamar da kanta 100% ba wani abu da take da shi a cikin ranta bayan ɗaukar wa ɗan wasa Bradley Barcola. Shi yasa ake ganin abin zai yiwu. Tunda yanzu yarjejeniyar ma ta koma tsakanin mamallaka ne ƙungiyoyin guda biyu da kuma daraktocin ƙungiyar, su kaɗai suke magana, shi yasa ba a samun wani bayani dangane da yadda yarjejeniyar take tafiya a daidai wannan lokaci. Ce to yanzu dai a ɗauke shi kawai mu huta. A gefe guda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton an bayyana cewar a daidai wannan gaɓar tana da ƙwarin gwiwar ajiye ɗan wasan ta na gefe Yankuba Minteh, saboda me? Tazaran da ke tsakanin farashin da suka sanya akan ɗan wasan da kuma farashin da Liverpool take son biya kansa. Don Brighton fam miliyan 80 suke so, Liverpool kuma ta yin su na biyu ma fam miliyan 60 ne, sun ce kuma ba za su ƙara ba. Sosai ma kuwa bayanan sun tabbatar da cewar ana ganin yanzu wannan yarjejeniyar ta ma mutu gaba ɗaya, musamman a awanni 24 da suka gabata kowa ya shiru. Saboda me? Abin ba zai yi ba gaba ɗaya. Liverpool ta shiga nazarin shin wani ɗan wasa ne za ta ƙara saya a ɗaya ɓangaren domin ganin cewar ta inganta ɓangaren gefe da gefe da ke cikin tawagar ta a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya ce to shi Minteh ma ɗan injury ma ɗan rainin wayo da Allah. Injury ne mana. Shi ma yana rauni ne bai dawo ba tukuna, yana ɗakin jinya a halin yanzu. Shi Minteh ba kaman Baleba ne yayi. Ana ƙoƙarin sayan me zaɓen tumun dare ake cewa ko mene, ka je ka sayi mai lafiya da Allah, ka sayi mai ƙafa guda biyu da yake tafiya kan ƙafafuwansa ba gudu ba. A daidai wannan gaɓar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.